Duk inda ya je su ma sai su matsa gefe. Da dama sun ƙi shi da su Tuwaijiri da sauran su ma ba su gane mai. Ina jin har Bakar bin Abi Zaid ya yi raddi da dama. Su suna ganin cewa la jadida fi sala, wai kamar ya zo da sabon abu ne a sallah. Abu da tun kakanni gashi nan da maraji, ba magana sabon abu a sallah. Amma kaga Allah ya taimake su Sheikh bin Baz, zuciya a buɗe, suna son dukkan wanda ya zo da alheri. Nasiruddin Albani ba wani certificate yake da shi ba da ya wuce primary, ya ce zo kana da ilimin da muke nema, koyar a jami'atul islamiyya. Mu jami'an nan ta musulunci ce, ba sai da wani shahada ba. Za ka iya, za ka iya, zo mun san za ka iya koyar. Wani lokaci ma za su yi sallah ya ce koya mana sunna, ja sallah ka koya mana sunna. Zuciyar shi a yalwace, yayyabi littafin ya ce ba a yi wani littafi mai kyau da ya yi bayanin sallah kamar wannan ba. To kaga kenan shi ba ya da wani matsala da su. Amma wanda yake da matsala da wasu, daga sun shigo sai su kuma su ja gefe. To ana samun wannan, to wannan kar ya zamo ya mana matsala. Ana samun wannan zilla ce da take zuwa ma kowane ɗan adam. Shine abin da ya faru, ba wani abu ba. Amma littafin da ya rubuta na baya, yanzu wannan littafin da ya yi akan abin nan Hajrul Mubtadi, ai Qayyim ne jiddan, wanda ba a yi kaman shi ba ma zan ce. Ba a yi kaman shi ba. To wannan shi ne Bakar bin Abi Zaid da muka sani. Amma na wasu rubuce-rubucen baya-baya da ake zuwa da shi, wannan muna da ja da su, saboda sun saba ma da'awar salafiya, sun saba ma asalin addini. Wannan ba mu ɗaukar su, ba mu ɗaukar su wannan. A ce ga ɓanna, ga ta'adi, ga shirka ɓaro-ɓaro, wannan mutumin ya yi, ka yi mai raddi, sa hannu, amma ya ƙi yadda. Na'am, tunatarwa ko lokaci ya yi ko? To bari mu tashi. Ƙarfe nawa ne yanzu? Ni da na ɗauka za mu iya direwa. Nawa ne? 8:48? Wai. Bari mu ɗan ci lokacinsu da minti 5 haka mu gani. Wa thaqafatul amma wal amru sahih wal aqwal, ina ne muke? Wal aqwalun nas wa ma yaduru fil alam, da abin da ke faruwa a duniya, fa hadhihi innama yattali'u al insanu alaiha bi ba'da ma yuhaqqiqu at-tauhid. Mutum zai iya leƙa waɗannan abubuwan bayan tauhidi ya zauna fa, amma wa yuhaqqiqu al-aqida, bayan aqida ta haƙaƙu, wa yattali'u ala hadhihi al-umur min ajli an ya'rifa al-khayr min ash-shar, sai iya leƙawa dan ya san alheri da sharri, duk zai iya karanta jarida, jin labarin me ke faruwa ƙasashe da sauransu. Wa min ajli an yuhadhdhira mimma yaduru fi saha, ko dan ya hazzara mutane, ko ya hazzara mimma yaduru fi saha, ko shi ya kuɓuta daga abubuwan da suke faruwa a duniya, min shurur, na sharrace-sharrace, wa da ayat mudillala, da kuma mudallala, da kuma da'awoyi da ake yi wanda suke masu ɓatarwa. Lakin hadha ba'da ma yatasallahu bil ilmi, bayan ya kare kanshi da ilimi, ya san ilimi, ya samu makami mai kyau na ilimi. Wa yatasallahu bil imani billahi wa rusulihi, kuma ya tabbatar da ƙarfin imanin shi da Allah da manzo. Amma an yadkhula fi majalat ath-thaqafa wal umur as-sahfiyya, amma ya fada cikin al'amuran wayewan duniya da kuma al'amuran jaridu, wa umur siyasa, al'amuran siyasa, wa huwa ala ghairi ilmin bi aqidatihi, amma shi kanshi bai da aqida, bai da ilimi na sanin aqidar shi. Wa ala ghairi ilmin bi umuri dinihi, bai da wani ilimi na al'amuran addini, fa inna hadha la yanfa'uhu shay'an, wannan bai mai amfanin komai sai dai cutarwa. Bal hadha yashtaghilu bima la fa'idata lahu minhu, sai dai ma ya shagaltu da abin da bai da fa'ida. Wala yastati'u an yumayyiz al-haqq min al-batil, bai iya raba daidai da wanda ba daidai ba. Fa kathirun mimman jahilu al-aqida, daga yawa daga cikin wanda suka jahilci aqida, i'tannu bi mithli hadhihi al-umur, sun himmantu ne da waɗannan al'amura din. Dallu wa adallu, suka bata suka batar. Wa labbasu, Allah ka tsare mu. Wa labbasu ala nasi bi sababi annahum laysa indahum basira, suka je suka labbasa wa mutane, suka nuna mutane wani abu daban, suka zo da wata hula da ba tasu ba.
Cewa annahum laysa indahum basira bisababi, saboda sababin ba su da basira akan haka. Wa hadha da'abul harakiyin, a ƙasa aka ce wannan shine ɗabi'a na 'yan harka, 'yan ƙungiyoyin nan, as-siyasiyin, masu maganin siyasa, al-hizbiyin, 'yan hizbiya, alladhina ashghalu al-mujtama'at al-muslima huna wa hunak, wanda suka shagaltar da al'ummar musulmi nan da can, bitahayyij siyasi, da al'amuran siyasa kawai, mulki wani a fito kaza, sai mun kada wane, mu ne kaza, fi muhadaratihim, cikin muhadarorinsu, wa khutubihim, da hudubobinsu na juma'a, wa maqalatihim, da 'yan rubuce-rubucen da suka yi, wa mu'allafatihim, da wallafe-wallafansu. Fa nas'alullaha lana wa lahum al-hidaya, muna roƙon Allah da mu da su ya shiryar da mu, wal istiqama, da daidaita mu addini, ala dinil qawim, akan addini wanda yake mai girma. Walaysa indahum ilmun, nan mun dawo sama, ba su da wani ilimi, yumayyizuna bihi bayna ad-dar wan nafi', ba su iya rabe abin da ke cutarwa da abin da ke amfanarwa, wa ma yu'khazu wa ma yutraku, da abin da ake karɓa da abin da ake yarwa, wa kaifa tu'alaju al-umur, ya za su yi su warware al'amura. Bizalika hasala al-khalal wa hasala al-labs, akwai matsala da aka samu kenan a hanya da kuma yaudaran mutane inda kasirun minhum. Li'annahum dakhalu fi majalati thaqafa, dan sun fada cikin filayen wayewan duniya, wa majalatu siyasa, da wayewan siyasa, min ghairi an yakuna indahum ilmun bi aqidatihim, kafin su san ilimin ma aqidar su ma tukunna, wa basira min dinihim. Sai gaji sun ce wai wajibi ne yanzu sai an yi hutun maulidi, su sun taimaki musulunci, tunda ana hutun haihuwan Isa na Kirsimeti, a yi hutun haihuwan Muhammad sallallahu na maulidi, sai su ce su sun taimaki addini. Ba ilimin aƙida, sun shiga siyasa, wani ta addini suka taimaka bayan sun cutar da aƙida? Hutun maulidi cutar da addini ne, ba taimakon addini ba ne. Wa basira min dinihim, haka nan kuma ba basira a addinin shi. Fa hasbul haqqa batilan wal batila haqqan, suka yi zaton gaskiya ne bata, bata ne gaskiya. Wal iyazu billah. Nan za mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.